Shugabanci a demokuraɗiyya. Al'ummar shiya ta ɗayan jihar Kaduna, jihar Kaduna duka da ma ilahirin Najeriya baki ɗaya. Lale maraba, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin na shugabanci a demokuraɗiyya. A yau shirin shine fita ta 11, manufarsa wayar da kan al'umma, ƙara musu haske akan shugabanci na turbar demokuraɗiyya, yaya ake yi, ya kuma ya kamata a yi. Sannan shirin fitila ne mai haskawa 'yan ƙasa madaidaiciyar hanya sambal wacce za su bi ta zuwa ga 'yanci ta hanyar gayyato gogaggun 'yan siyasa, masana da 'yan gwagwarmaya. Hakan nan su ma sauran al'umma suna da daman amayar da abin da ke ransu, musamman wanda yake ci musu tuwo a ƙwarya dangane da irin salon jagoranci ko wakilcin da ake musu. Dr. Nasir Aminu shi ke ɗaukar nauyin shirin. Umar Tongas ke cewa sai a bi mu sau da ƙafa. A ci gaba da tsagwaron nuna alhini da kuma tausayawa al'ummar Najeriya da take yi faɗi tashi babu dare babu rana don ganin ta ɗinke kuma ta kamo bakin zaren da za ta zaƙulo 'yan ƙasar a cikin wannan mawuyacin hali da suke ciki na Allah ga mu gare ka. Jam'iyyar PDP, wacce ta kasance babbar jam'iyyar adawa a Najeriya, burin ta dai bai wuce sake dawo da 'yan Najeriya irin rayuwarsu ta baya, wacce suka kwankwaɗi roman demokuraɗiyya har suka yi gyatsa, rayuwa a sauƙaƙe, babu matsi babu matsawa. Da haka ne babbar jam'iyyar adawar a Najeriya ke ta faɗi tashi, kai komo, tana zarya ta kuma zage damtse, babu dare babu rana, tana ta ƙulle-ƙullen ganin ta kwato 'yan ƙasar daga hannun 'yan hamburin hayam, a cewar 'ya'yan jam'iyyar PDP. Daga cikin irin halastattun 'ya'yan jam'iyyar waɗanda suke wannan kai komo da kwana da buri su tashi da addu'ar ganin hakan ta faru, 'yan Najeriya sun samu sauƙi, domin PDP dama ta gini ne da manufar bautawa 'yan ƙasa, samar ma da 'yan ƙasa sauƙi da share hawayen dukkanin wanda ke rayuwa a faɗin ƙasar. Dr. Nasir Bashar Aminu Iyan Zazzau jigo ne a jam'iyyar PDP daga karamar hukumar Sabon Garin jihar Kaduna, ya kuma ci gaba da faɗi tashi, bai zauna ba bai kuma huta ba, akan yadda wannan buri na jam'iyyar PDP zai tabbata a Najeriya, tare kuma da wayarwa da al'ummar ƙasar kayan su dangane da ababen da suke kokonto a kai ko kuma ya shige musu duhu. Da haka ne yake zagawa kafafen yada labarai da ake da su a jihar Kaduna Najeriya don yin tattaunawa ta musamman a ilimance, cikin ƙwarewa, fashin baki dalla-dalla da haskawa al'ummar ƙasar irin ababen da suke tunani yaya al'amarin yake ne. Shirin shugabanci a demokuraɗiyya a wannan rana zai lasa muku kaɗan daga cikin tattaunawar da aka yi da Dr. Nasir Aminu a wata kafar yada labarai da ke jihar Kaduna. Ga dai yadda tattaunawar ta fara.
Dr. Nasiru Bashir Aminu, kaji waɗannan batutuwa da za mu tattauna. Na sani ka daɗe kana nazari tun bayan hawan wannan gwamnatin, cikanta shekara guda kenan akan karagar mulki. Mun ga wasu abubuwa da suka ayyana cewa sun samu na ci gaba a ɓangarori daban-daban, musamman akan abubuwan da suka shafi a ita kanta tattalin arziki da kuma samar da ci gaba da walwala. Amma farko bari mu fara da wannan batu wanda na ɗaya daga cikin abin da ke ciwa tuwo ma 'yan Najeriya ƙwarya, kuma har ila yau abin ya kasa, an kasa ganewa, shine wato batun rattaba hannu akan batun wannan yarjejeniya na Samowa da kuma abin da ake gani ya kai gwamnatin da rattaba hannu akan wannan yarjejeniya, wanda kama ana gani suna kunshe da wasu abubuwa da suka saba ma addini da kuma kyawawan tarbiyya na al'adunmu. Kamar me wani bayani za ka ma masu sauraro akan wannan batu na Samowa?
Assalamu alaikum masu saurare.
Wa alaikum salam.
Wannan magana na Samowa magana ne kaman yana da kyau. Saboda akwai bashi ne da za a tara mu, aka tara mu ƙasashen Afirka da ƙasashen da ke zagaye da teku, wato Pacific kenan, Oceanic Pacific.
Haka.
Aka ce akwai biliyan 100, dala biliyan 150 da za a ba mu, ƙasashen Turai su 28 da suka taru suka ce suna da wannan kuɗi da za su ba mu. Kuma sun ce duk abin da ake so za mu iya amfani da shi akan sufuri ko tafiye-tafiyen jama'a na canza ƙasashe, ƙasa da ƙasa, ko kuma ci gaban jama'a wanda ake kira human and social development.
Haka.
Ko kuma za mu iya karɓan bashi na akan mu taimaka ma kanmu akan canjin yanayi ko kaman zauzayen ƙasa da sauransu haka, za mu iya karɓan wannan bashi, ko kuma za mu iya karɓan wannan bashi akan ci gaba tattalin arzikin ƙasa.
Ko kuma kwanciyar hankali,
Samar da zaman lafiya da tsaro.
Ko kuma 'yancin ɗan adam. To amma duka kuma in aka je aka karɓi wannan bashin, sai an tabbata bashin nan bai saba ma wa'innan abubuwa guda shida ba. To in aka zo maganan ba su saba ma wa'innan abubuwan guda shida ba, saboda bashin nan ana tafiya ne da shi akan a ci ma wa'innan. Saboda haka kuma shi ba in aka ce ya saba ma kwara ɗaya bai saba ma sauran biyar ɗin ba, ba za su amince ba.
Haka.
Ya faru haka sanda Tinubu ya hau mulki, wanda na san za ka yi man za mu tattauna wannan, amma zan dan ba da misali a kai. Ranar da Tinubu ya hau mulki ya ce mana ya cira tallafin mai. To in aka tuna, kafin Tinubu ya hau mulki, Buhari ne aka yarjejeniya da shi, aka ce an Bankin Duniya ta ba Najeriya bashin miliyan dala 800. To da ta ba Najeriya bashin miliyan dala 800, amma akwai yarjejeniyan sai Najeriya ta cire tallafin mai, sannan za a saki wannan kuɗi, sannan a je tabbas dama sai an je National Assembly ta.
Wato yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa a lokacin Tinubu ya yi maza ya ce ya cire tallafin man.
Shi kwaɗayin shi kenan, sai maza ya ce ya cire ne kwan ya tsaya ya yi nazari a natsu.
Ya nema ya zama da shawarwari daga ƙwararru.
Duk da an yi yarjejeniya da shi, ai an daɗe ana irin wannan yarjejeniya, an ba mu kuɗin amma kuɗi bai zo ba, saboda ba a yi nazari ba ko ba mu amince da wasu sharuɗoɗi ba. To abin da ake tsoro kenan akan wannan, saboda in aka duba haƙƙin bil'adama da demokuraɗiyya, muna da demokuraɗiyya, so in sojoji yanzu suka zo kaga ba za a bamu wannan bashin ba. Amma yanzu muna demokuraɗiyya kuma duk wannan abubuwan guda shida muna tafiya da su, amma bin haƙƙin bil'adama sai a ciki suka tabbata suka warware mana shi, suka ce har da yanda su suke mutane ke son su jima'i. To su kuma mutanen Turai mun san yadda suke, sun yadda akwai inda ma ake gaddama yanzu, ana koyar da yara ma, ƙananan yara 'yan shekara, ilimin jima'i. To shi ne yanzu in suka zo, suna zuwa za su ce mana ko da sun ba mu bashin kuɗin, za su ce to ba za a saki wannan kuɗin ba sai an gyara wannan maganan ilimin jima'in da ake yi da kuma
Wato kamar a cikin abin da yake haifar da cece kuce a batun nan, batun wannan wajen 'yancin ɗan adam, wato yana tattare da sarƙaƙiya kamar bisa a bayanin da na fahimta kake.
A bisa yawa wannan sarƙaƙƙiya. To shine aka damu, wanda na ji yanzu 'yan majalisu sun fara ganin haske a ciki, suna cewa to a ƙara dubawa, amma mu mun san
ma cewa ma gwamnatin tarayya ta dakatar da batun ma.
To duk muna jin su, muna jin za su abin nan, amma ana kai musu za su rattafa hannu a kai kawai su ce ta wuce. Duk mun gani kowa yi magana akan irin basussukan da suke karɓa a da, kuma an ce ba a yadda ba, amma haka nan da suke rattafa hannu. Yanzu muna tafiya ne da budget guda huɗu, kuma shi kan shi shugaban jam'iyyar APC na 'yan majalisu ya ce shi a hankali bai ɗauka ba, amma in aka kawo zai yadda. To abin da kaga dole a ji tsoron wannan. Akwai wata coci a Lagos babba da ta yi maganan bata yadda ba, amma mu mun san gwamnatin nan in suka kudura aniyan abu, saboda sun san 'yan majalisu ne kawai za su ce su yi, kuma suna kai musu. Mun san abin da speaker ya je ma, mun ji, ba wai mun sani ba, mun ji sanda ya je ma shugaban kasa alkawarin duk abin da ka kawo na tabbata za ta wuce, za mu rattafa maka hannu da su yi mata rubber stamp.
Kenan amma baka gani kila da yadda abin da ya shafi kamar ya shigo da batun addini da kuma al'adu, tana iya yiwa ai su bijire su ce ba za su sa ba hannu?
To haka ake gani, amma muna ganin ai yanda ake sun san mutane za su shiga wahala, mutane na mutuwa, mutane na cikin wani haƙulayi, amma ai ba su damu ba, wanda sai ma da lafiya, sai da tunani, sai da hankali ma sannan zaka iya addini. Amma sun san wannan, wanda an jefa mutane cikin haƙulayi da sa hannunsu da rattafa hannunsu a ciki, kuma suka shigar. Saboda haka wannan ina ganin abu ne da kuma In su aka kai musu suka rattafa hannu, to an saba ma addini. Amma su ina ganin in dai ya kaman akwai son zuciya a cikin magana.
Wato kamar dai su dai neman biyan bukatunsu, wannan kuɗi suke duba, yadda kila kamar yadda wasu ke zargi cewa kuɗin su za ta amfana ba ma 'yan ƙasa ba.
Tabbas, abin da ake gani kenan. To shi yasa dole a tada hankali kuma mutane su tabbatar da duk wanda suke cikin wannan abu a yi musu magana, kila su ji maganan, su ji shawarar mutane, don ana magana da dama amma kaman kunninsu a toshe yake. To muna fatan dai za su ji, saboda ana maganan tauye haƙƙin bil'adama, kuma ana akwai maganan auren jinsi da sun daɗe suna mana magana tun zamanin Obama ya zo yi magana, ba shugabannin ƙasan da ba sa zuwa suke magana.
Wanda ma kamar lokacin Jonathan na jam'iyyar ku ta PDP, a lokacin yayi biris har aka yi doka a shekara ta 2014 da ta haramta batun maganan auren jinsi.
An haramta. Saboda haka yanzu ana zuwa za a iya warware wannan magana. Kuma a dalilin da nake faɗin haka, an zo an canza national anthem ba a yi cikin kwanaki kalilan ne
kawai, ba tare da an tuntuɓi jama'a ko an bita da tare da sa hannun 'yan majalisa, lokaci guda kawai aka ce an canza.
Haka.
Shin kana gani irin wa'annan tunani nasu kamar shi ne kenan suke so su cusa ma ƙasashe masu tasowa irin Najeriya da Afirka?
Eh, haka ne, abin da suke son su cusa kenan. Kuma wannan abu ya taso ne dama tun daga can suke son su sun, Allah na tuba, su sun mai da shi kamar haƙƙi ne, sun mai da shi haƙƙi ne na bil adama wanda ya saba ma addinin mu gabaki ɗaya. To in haka ne, su suna ganin in ba ma dole mu karɓa ne, dole ya zama na wannan abu dole mu karɓe shi. To mu kuma za mu biye ne akan kwaɗayin kuɗi da wanda ba wai mun rasa inda za a karɓi wannan kuɗi ba ne. Akwai inda aka ce kila akwai inda za ka iya ƙarya in ya zama dole. To amma wannan ba bai zama dole ba.
Haka.
Bai zama ma Najeriya dole ba a ce su shiga wannan yarjejeniya. Akwai ƙasashe da dama da ba su shiga wannan yarjejeniya ba saboda sun kalli wannan abu. Kuma ba a hana mu karɓan bashi ba a wasu wurare. Wannan yarjejeniya ba a ce ya zama ma Najeriya dole sai ta shiga ba. Kuma wannan kuɗi da ake tunani ba wai fa duka kuɗin ba ne za a ɗiba a ba mu, sai ma mun rubuta mun tambayi majalisa cewa za mu je su ba mu daman mu karɓi wannan. Kuma akwai bankuna da dama na Afirka, a'a, ko China ko India ko American da za su iya ba mu wannan kuɗi a irin da kuma kuɗin
ba tare da irin wannan tsatsauraran wato sharuɗa ba.
Sharuɗa ba, haka.
Na'am. To wani batu da za mu taɓo, batun cire tallafi, batun ɓangaren tattalin arziki kenan. A shekara ɗaya da ya wuce, zuwan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tun a wajen da aka rantsar da shi ya ayyana cewa an cire batun tallafi. Daga baya dai mutane aka ta korafi, ya ba da hujjoji ko kuma gwamnatin ta ba da hujjoji cewa hakan ya zama dole domin shine hakan ya kawai da zai samar ma tattalin arzikin mafita kuma 'yan Najeriya su samu jin daɗin rayuwa. Kamar tun bayan cire wannan tallafin, yaya kake gani ko kuma me zaka ce akan batun maganar cire tallafin, duba da halin da Najeriya take ciki yanzu, kusan ana gani ijiya yau abin bata canza ba?
To na gode da wannan tambaya. In muka duba muka gani, shekara kusan fiye da ɗaya kenan tun ranar da aka kaddamar da ya yi magana aka bashi ya hau karagar mulki ya cire tallafin mai, wanda na baka labarin yadda abin ya fito. To kowa dai na gani.
Haka.
Ya mana alkawarin cewa akwai 'yan lelen gwamnatin Buhari ne ko gwamnatocin da
wasu ɗaiɗaikun mutane kalilan aka ce amfana.
suke To mun ga dai masu amfana. Saboda me yasa na ce mun ga masu amfana? Mun ga masu wahala da aka cire tallafin mai, wanda su ne talaka. Masu hannu da shuni yanzu suna nan, ba wanda ya damu, kowa na tafiyan shi yana walwalan shi yanda yake so. Saboda haka in kana son ka ga masu amfana da tallafin mai, wanda ke wahala da shi ne yanzu wanda yake Talaka su ne suke wahala, su ne suke wahala kuma su ne suke amfana da shi.
wato talaka.
Kuma a yanda muke gani ga tsadar rayuwa da ya kama da ya shiga a ƙasan, wanda duk in ka je ka dawo akwai maganan mai, ko saboda duk abin da ake yi bayan da za a yi sufuri ne, a'a, harkan tattalin arziki, harka dai ga baki ɗaya sai an sa mai a ciki.
Ko waya ne, ko duk masu harka a Najeriya da maganan mai a ciki. Saboda haka kuma duk in ka gama tarawa mai ɗan kasuwa da sauransu, duk da ya gama, sai wanda ya siya kaya a wurin shi akan shi yake ɗora ma wannan nauyin tsadar rayuwa. Saboda haka yanzu shi ne siya shi ne ya ƙare da tashin hankalin cire wannan tattalin tallafin man. Kuma ita tallafin mai tana haɗe ne da forex.
Wato kuɗaɗen canji ta ƙasa da ƙasa, musamman abin da ya shafi dala.
Dala, canjin dala. Dalilin da aka kuma ya faru yanzu, an rage, an karya darajar naira. An karya darajar naira kuma da aka yi saboda Najeriya ta ta'allaka ne da shigo da kaya.
Wato in ka ce daman, ban tare numfashin ka ce karya darajar naira, kila ga mai sauraron mu shi ɗan ƙasa wanda yake can ƙasa, kamar ta yaya aka karya darajar naira nan?
Yawa, to na gode. To ita naira, saboda muna
harkar mu'amala da ita
ma'amala, amma musamman da ƙasa da ƙasa. To in aka canza, in aka samu yawan kuɗi a ƙasan, in aka na samun yawan kuɗi amma kuma ba ma ƙirƙiro da abubuwa a cikin ƙasan, mun fi shigo da su. Wanda ko da yanzu in aka duba toothpick kadai,
abin sakace na
abin sakace yawa na shigo da shi muke, ashana shigo da shi muke. Duk abubuwan nan ana buƙatan dala ne a siya. Saboda haka su yanzu
Wato ba da naira ake siyo su ba.
A ba da naira ake Da dala ake siyo su, sai an canza.
siyo dala ake siyo su.
To tun hawan shugaban ƙasa an rage ma naira ƙarfi, ba ta daraja.
Masu iya magana da yana cewa tafiya da gwani mai daɗi. Har ila yau dai a gefe guda gwanin ne da suke cewa ba rabo da gwani ba mai da kamar sa ne da akwai matuƙar wahala. Wani tsagi kenan daga cikin tattaunawar da aka yi da Dr. Nasir Bashar Aminu Iyan Zazzau, ɗaga marigayi Iyan Zazzau Bashar Aminu, kuma halastaccen ɗan jam'iyyar PDP daga karamar hukumar Sabon Garin jihar Kaduna, wanda a cikin kai komo kamar da kuka ji da yake yi don wayar da kan al'umma da kuma ƙara tabbatar musu da cewa ana tare da haska musu ababen da suke kokonto ko kuma suke ganin da akwai taraddadi a cikinsu. Ya yi nasarar gabatar da wani shiri na musamman a wata kafar yada labarai a jihar Kaduna. Sai dai ba iyakacin tattaunawar ba kenan, lokaci ne ya mana kancal, ba za mu samu daman kawo muku ci gaban tattaunawan ba. A yi haƙuri a dakace mu mako mai zuwa, idan Allah ya kai mu za a ji mu da ci gaban tattaunawar. Babban dai burin jam'iyyar PDP shine wayar da kan al'ummar Najeriya a daidai wannan bagire da kuma samun goyon bayan su don a gudu tare a kuma tsira tare. A nan shirin zai daddage ya dasa aya, abin da aka samu ala amfana. Dimbin godiya ga masu sauraro a madadin waɗanda suka jajirce suka yi hidima don ganin cewa shirin ya kankama, kuma tawagar shirya wannan shiri a tsanake: Yahaya Rayyan Jungul, Suleiman Abdulsalam, Ismail Isa Malami, Abdullahi Muhammad Tongas, Mr. Slob, madaukin nauyin shirin Dr. Nasir Aminu Umar Tongas da ke taka rawar shiryawa. A madadin Hassan Dina kuma abokin tafiya Mustapha Ibrahim Kaliya ke cewa sai mun haɗu a wani shiri na gaba.